الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kamu irin wannan rana. Yau muna Asabar 14 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 2 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya a wannan shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da abin da ya sauka gare mu na wannan littafi na Risala, inda muna cikin hukunce-hukuncen sallah. Daman da shi littafin magana yake akan ibada, musamman a ƙarƙashin fatawa ta mazhabar Imam Malik. Mun shiga sabon babi a karatu da ya gabata ranar Alhamis kenan, babin yanda mai ake wa wanda ya fara alamun mutuwa, alamomin mutuwa suka bayyana gare shi, yana kan gadon asibiti, yana kan shimfiɗar jiya ko makamancin haka, to me ake masa a shari'a? Komai Allah ya tanadar wa ɗan adam a cikin shari'a. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai akwai abin da shari'a ta ce. Me ake masa na daga maganar wankansa, maganar likafaninsa, maganar sa masa turare a jikin likafani ɗin, ko gaɓoɓin da yake sallah da su, ko shi kansa likafanin a yi masa turaren wuta mai ƙanshi, da wace kala ake son likafanin, wanne ya fi, daga nan sai wanne, da maganar ɗaukan mamaci ɗin har zuwa maganar rufe shi. To alhamdulillah, ya tsarin wannan karatu mun yi abin da yake kanin bayanan babu a karatu da ya gabata, mun yi kanin bayanan babun. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin babun. Sai malam ya ce mai
ويستحب استقبال القبلة بالمهتدر.
An so shi wanda aka ga alamun mutuwa a gare shi, ya shiga gargara, ya shiga alamun zai rasu, to a fuskantar da shi alƙibla. Ma'ana mu a nan tunda alƙiblan mu gabas muke kalla, a mai da shi kaman wanda yake kwance a kabari, in hakan ta samu, a mai da shi kaman yanda yake kwance a kabari, ya kwantar da shi a dama, kansa yana kudu, fuskarsa tana kallon gabas, haka aka so. In hakan bata yiwu ba, to shi kenan, tunda wai saba aka ce, wala Allah ya ƙone gaba ɗaya, wala Allah ɓangaren da za a kwantar da shi ɗin nan raunin yake, to sai a rigingintar da shi. Amma rigingintarwa in dai kallon gabas ne, sai dai kafarsa tana kallon gabas, kansa yana yamma, fuskarsa tana kallon sama, kamar yadda sallar rigingine take, tunda istihbabi ne. In hakan ba ta yi ba, duk yanda aka kwantar da shi yayi, saboda can dai abin da aka so kenan, saboda girman alƙibla. Na'am.
وأغماضه.
Sannan idan ya rasu, an so a ainihin rufe idansa, ko da ruwa ne aka samu sai a jawo idansa a rufe, a yi addu'a a rufe, bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. An so a yi haka idan ya rasu kenan. Idan ya rasu sai a yi masa haka ake so a yi masa. An gane ai, a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina limithli hadha falyamal al'amiluna. Ma'ana abin da ake so kenan. Idan duk wani addu'a bata yi ba, mamacinka ne ya rasu, mahaifinka ne, mahaifiya ce, ɗa ne, ya ce, matarka ce, amininka ne, ko wani jagora ne naka, ko wani almajiri ne naka, Ko wani ne daga cikin musulmai, abin da aka so kenan a rufe idansa a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi alal aqalli, dan wancan din ba lalle kowa ne ya haddace haka ba, amma dai bismillahi wa ala sunnati rasulillahi tana da saukin kiyayewa. Ko da ma ba a ce wa ala sunnati rasulillahi ba, wala Allah dai bismillahi din matakin farko babu wanda musulmi ne ya ce bai san wannan ba, musamman mu a nan arewacin Najeriya. A ce dai ga musulmi da ba zai iya cewa bismillahi ba, iya bismillahi kai abin da ya da wahala. To haka aka so a yi. Na'am.
ويلقن لا إله إلا الله.
Ana masa talqinin la ilaha illallah, wannan kafin fayar sun kenan. Kaga nan akwai istidraki da malam ya in kakula, tunda ai ya shi ya kawo abin da kafin ya rasu a kwantar da shi ya kalli gabas, an gane ai. To tunda yana gargara ai a nan ne za a ce wai lokanu la ilaha illallah. Eh, sai kai ka mayar da tunaninka baya ka yi malam istidraki. An so a alakana masa la ilaha illallah shi mai gargara, kuma mun faɗi yanda ake yi, ba can ake masa ce ne la ilaha illallah ba. La ilaha illallah ake faɗa a gabansa kurin, in an ji ya faɗa sai a shiru, kar a sake wata kalma. Mun faɗi dalilin da shari'a ta ce kar a sake faɗar wani abu, saboda shaidan yana zuwa yana cewa da shi ce ne kai kafiri ne, ce ne kai kirista ne, ce ne kai bayahude ne. To kaga in kace ce ne la ilaha illallah yayi daidai da faɗar shaidan, sai ya ce naki ko an ki ko a'a, kai tunaninka wata kila ya tafi akan la ilaha illallah ce baya su. Saboda haka an yi la ilaha illallah ba za a sake faɗa ba, sai dai in ya sake wata magana. Saboda so da yawa masu mutuwa suna magagin mutuwa, suna sambatun mutuwa. Eh, to wannan sa magagin mutuwa din in sun yi magana shikenan sai a ainihin sake la ilaha illallah. Na'am.
عند الموت.
Lokacin da zai rasu.
وإن قدر على أن يكون طاهرا.
Idan an sami iko a bisa cewa shi wannan mai gargaran mutuwa ya zama ainihin tsarkakakke ne, in an samu dama akan ya zama tsarkakakke ne, to lallai ya zama tsarkakakke ne. Wannan ba sai in an samu dama. A to in yana da larurar cutar bahaya ce ba, ko cutar fitsari ce ba, ko kuma lokacin da ya zai rasuwa ɗin kaca-kaca aka yi masa da jini, an yi masa kaca-kaca da jini, ai babu maganar ya zama tsarkakakke. Saboda haka ashe kenan duk wannan babi ne na mustahabbanci, na neman lada.
وما عليه طاهر.
Idan an samu dama an so a ce abin da yake kansa ma tsarkakakke ne, kamar shimfiɗa kenan. Amma idan cutar ba haya yake ko bawali, ai kaga na'am, kaga wannan abin ba zai yiwu ba.
فهو أحسن.
To wannan shi yafi kyau idan an samu haka.
ويستحب ألا يقربه حائض.
An so kada mai haila ta yi kusa da shi tana haila a lokacin, ko mai biki tana kusa da shi. Amma haka fa aka so. In ka kama matarsa ce ba kowa sai a kusa da shi tana haila, ai ba komai. Ko matarsa ce tana bikin, ko uwarsa ce ma, ko ƴarsa baliga, an gane ai. Amma tana haila ai ba lalle a gane ba. Ita dai ta sani. Yawa ita ce za a ce ta ɗanyi nesa. An so haka in an samu dama fa. Wala junubun, ko mai janaba, namiji janaba ta same shi bai wankan janaba ba, to an so ya nesa da wanda gargaran mutuwa ta zo masa. Duk dai so ake a samu tsarki ne. Eh.
وأرخص بعض العلماء في القراءة عند رأسه.
Sashin malamai sun rangwanta, ma'ana ba laifi in an yi karatu a daidai kansa.
بسورة ياسين.
Da suratu Yasin, amma fa lokacin da yake gargara, ba lokacin da ya rasu ba. Lokacin da yake gargara, ba lokacin da ya rasu ake karatun suratu Yasin din ba. Shi ma nan sun ce saboda hadisi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min mayyitin, babu wani mamaci ya karau inda ra'sihi suratu Yasin, wanda in ya zo rasuwa za a karanci suratu Yasin, Illa hawwana Allahu alaihi, sai Allah ya sauƙaƙa masa. To a nan malamai suka ce hawwana Allahu alaihi magagin mutuwa ko kuma azabar kabari. Idan magagin mutuwa ne kafin ya mutun kenan. Idan kuma azabar kabari ne bayan ya mutu ma an karanta suratu Yasin din a gurin kabarinsa, to za a yi malam haka. Amma dai mashahuri lokacin da ya zo gargara din shi ake magana. Eh, saboda an ya tun farkon babin ai ya ce mutazar ya ci. Tun farkon babin shi malamin ya ce wanda ya to gargaran rasuwa, ya ce a nan ya ce mai
ولم يكن ذلك عند مالك.
Imam Maliku ya ce kai, magana surat Yasin ɗin nan da lokacin da ake gargara ballantana in an mutu ba wani al'amari ne ma'amulan bihi da ake yin aiki da shi ba. Wato shi ma Imam Maliku ya daki maganar. Saboda haka da wasu masu sabuwar fahimta ma su ce ai wannan bid'a ce, a'a, magana ce ta ilimi. Shi ma Imam Maliku din ya daki maganar. Eh, ya daki maganar.
ولا بأس بالبكاء بالدموع
Ba babu laifi, ba zunubi akai ba, ballantana ko saga'ira ko kaba'ira, idan takaici da damuwa da tuna rayuwa da aka yi da sabo aka ga hawaye yana zubowa wanda aka yi wa rasuwa shar shar yana ta hawaye, to wannan ba yi laifi ba, bai yi laifi ba, eh, bai yi laifi ba, saboda manzo Allah ya hana kukan mutuwa, kai ci kanmu, kai ci abin da zai kare mu, babban bango ya faɗi, gatan mu ya tafi, to wannan aka hana. To sai kuma ga manzon Allah ya yi hawaye da aka yi rasuwa ta jikarsa, sai sahabi ya ce ya Rasulullahi, ka hana mu kukan mutuwa. Sai ya ce a'a, wannan hawaye shi ba hana ba, ai rahama ce da Allah yake saka ta a cikin zukatan bayinsa. Saboda haka hawaye ba laifi ba ne yin hawaye biddumu'i, yin kuka da hawaye, ba da bololo ba da raki.
Wa husnu ta'azzi.
Da kuma ba laifi aiwa shi mamaci kyakkyawan ban haƙuri. Me ban haƙuri? Allah ya ji kan mamacinka, mahaifinka, mahaifiyarka, mamacin nan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ai mu ma duk waɗanda za su rasu ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma a faɗi kyawawan ma halayen shi mamaci ɗin, a ce ai ya kyakkyawar cikawa, ai yana da kala, ko ka san halinsa na muni kaka faɗa, ba dai za ka rasa halinsa na kirki ba duk inda ka rayu da shi. Abin da ake nema ga mamata in sun rasu, wanda suke raye su faɗi kyawawan halayensu, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka wuce da gawa ta gabansa aka faɗi alhairi ya ce wajabat, da aka wuce da wata wasu suka faɗi mummunan abu ya ce wajabat. Aka tambayi manzon Allah menene wajabat, ya ce wancan da ya rasu an faɗi kyakkyawan alhairi a kansa, to aljanna ta tabbata gare shi. Wannan kuma da mutane suka faɗi mummunan abu, to wuta ta tabbata gare shi. To kai yanzu rayayye, me ribar ka ka faɗi mummunan sharrin ka jefa mamaci a wuta? Kai ƙasar ran da zaka mutu, kai ma aka faɗa ma haka ba. To ashe ta nan za mu fahimci wani karatu ya fito, duk wanda zai zo da sigar addini ba shi da wani nazari, ba shi da wani bayani, sai ya ɗebo azaba ita idi gaya mamata. To wannan ba koyewa manzon Allah ba ce, wannan ra'ayi ne kawai na ƴan yau masu zafin kai. So ake ka faɗi kyakkyawan alhairi. Yau alal aƙalli ko da mutum sharri yake yi guda 10, kuma kai ka san alhairinsa guda 3, to faɗi alhairin ma. Lahirin ma tsirku za ka kai, lahiran ma bakin ciki za ka shiga da ita. Kai a duniya da fa mutum ke shiga, shi yanzu ya shiga hasadar hatta ba har lahira, to kai ma za ka je. Yi dole ne mutum ya je. Saboda haka ai kyakkyawar ta'aziyya, shi a ta'aziyya abin da ya kira ban haƙuri, shi yake kira ta'aziyya, a ba mutum haƙuri, a haƙurƙurtar da shi. Eh, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da manzon Allah. Asali magana cewa sai an ce to sai a zo a yi addu'o'i baya daga ciki, amma an yi ba laifi ba ne. Sai dai a kiyaye, da yawa wasu suna samun damar baza kafasitinsu na malinta da an iya addu'a, sai ka yi dan Allah kurin. In ma ka je ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rama, kai tafiya ka yi daidai, baka saba ba, domin ai addu'ar da kenan, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya masa rama, shikenan. Yawa, amma yanzu an mai da abin harkoki na Al'adu da shi da buguzan na malinta. Mun yi magana a tun buɗewa da takaitawa, ƙoƙarin malamai salgawa, musamman malaman mu na nan Kano, sun yi ƙoƙari cikin irin tsaftace irin waɗannan abubuwa. In sun je sun yi ta'aziyya, tafiya kurin suke. Haka tafiyar take. Tana da kyau wanda yake kan hanya da gwadaban malamai ya san malamansa, ya san fahimtar malamansa, ya san ara'u nas. In shi yake ɗauka da nama yayi haka ba laifi ba ne. In ya tarar da hargido yayi yawa, da gurin ta'aziyya da gurin makabarta ba makaranta bace, layin yana da yawa kafin a zo daidai gurin. Sai dai idan mutum yayi yana da hujjarsa shikenan. Amma daga a gurin rufe mamaci, da gurin tafiya kai mamaci, da gurin sallan mamaci, da gurin wanka, hayaniya tana yin yawa, kuma hayaniyar ta jahilci ba ta malinta ba ce, babu jagoranci a cikin wasu, kawai ra'ayi ne. Saboda haka ta'aziyya, abin da ya kira ta'aziyya ban haƙuri shine ta'aziyya. Yanzu wani sai ya zo kuna zaune kana da uzuri, da ka zo za ka yi ta'aziyya, sai ce qul huwallahu kafa 11, wani sake ca 11, wani sake ca 11, amanar rasul kafa 7. Kai ga inda ka to, wataƙila ana jiran ka jaraba za ka je ko wani uzuri ko waye, ka tashi sai ba ka san addu'a. Za ka tafi kenan, sai wasu suka sake shigowa, maimakon ya shafa da addu'a, to ai shi ma sabon malam ne da ya zo, shi ma yanzu sabo ne. Ya ce malam cika da addu'a, sai ya ce Fatiha, laqad ja'akum li'ilaf, qul huwallahu kafa 11, kursi 11, amanar rasul 11. Ka rasa me za a yi. Ba muna a jinsin ɗin asalin addu'a ga mamaci ba ne, a'a, wani abu ne wanda al'umma suna jawo wa mutane lokuta, kuma masu wannan abin ba inda zai gani ra'ayi ne. Saboda haka in ka kalli mutane suna da uzuri, Allah ya ji ƙarai, Allah ya gafarta, ka tafi. Wannan malaman ka akan haka suke, kakan shayin kowa, yawa kakan shayin kowa. Da wani ya sake zuwa kuma na uku, shi ma da an ce shafa da addu'a zai ga to ai shi kada alhaji ce fa ba ya masa addu'a ba, ko ni ba malam ba ne ne. Kaga ka san malamai da dabaru, ma mai dan mai kuɗi ne ko uban mai kuɗi ya rasu ko muluniya, duk da da ta zo sai ta buɗa, ai tai ai tai, kai wanda ake sha kai har ka gaji, ka gaji malam, in ka gaji ka ware. Ni na gaya maka wannan, da ka gaji ware. In kai za ka je, an ka je kai musu taziya, to ya danganta, akwai innar rudunar jahilai, amma dan ka zama na gasken kai taziya ka tafi ka. In ta kama jahilai sun yawa, to sai kai a fida'i, a yi fida'i. Me fida'i? Fatiha dai, qul huwallahu 11, salatul fatiha 10, fida'i ga ruhinsa, haka ta tafi. Amma ba baka yi a gurin ba, ba laifi ba ne. In ka tafi wani waje kai masa, ai Allah yana karɓa. Wannan masala ce mai dan cin tuwo a ƙwarya wajen addu'o'in an je haka, ko an rufe din, in an rufe da yawa wasu za su tafi an rufe, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ba za ta ba. An dinga narko addu'a kenan. Kun daɗe kuna jiran gawar ta zo, an ce za a yi jana'iza ƙarfe 9, ko daga asibiti za a kawo ta ko daga wani gari, ba ta zo ba sai ƙarfe 10:30, kuma kana da uzuri, wanka, fitowa ai sallah, an gama sallar, wasu ma sai sun zauna sun yi addu'a. Mun yi magana a karatunmu da ya gabata, da an yi sallah tafiya ake, an tafi an je an binne. To babba ne, ga malamai, kowa yana son ya shiga daga ciki, kadara sun kai su 10, kowa sai ya addu'a, kuma kowa da tasa. Ba a shiga rayuwar wanda ya tsere ga gawa bakwa, an shiga rayuwa a yi ta sunna kurin ta malamanmu. An ba ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shikenan. Kowa je fidayi a gida ko kai a hanya. Fida'in nan fatiha ɗin ce, qul wallahu 11, salatu fatiha 10, hailala ce 70,000, qul huwallahu ce 100,000, kowa ya tasa. Je.
Wa tasabburu ajmalu.
Shine ba da haƙuri shi yafi. Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shine husnul ta'azi. Shine ƙarfafa ran shi wanda ya aka yi wa rasuwar, shine fa ta'aziyya, ƙarfafa ran sai haƙuri. Kada shi kuma ya ce ba zai haƙuran ba, in ba zai haƙuran ba ya zai Dole ma ya haƙura.
Sai ma ya haƙura.
Shi in an goma mutum mutuwa ana ya haƙuri, masoyinka ne ma zai ce maka ya haƙuri. Wani kallon ka ma ya yi, Kaka haƙura. Sai ai wani ya je za a binne wani ɗan uwansa, wai ya zo kabari, a bashi ya faɗa, a bashi ya faɗa. Ake ta riƙe shi, ya haƙuri. Da yake akwai wani irin mu da ba sa son raini, da ya ce yana ina, ku sake shi, zo ka shiga, zo ka shiga. In yana so ba sai haka masa nasa ba, kai dai banza. Eh, yanzu a lokacin da ake cewa sai ya shiga kabarin nan, abin Allah kiyaye, ba fata ake ba, inda ake kashe-kashen nan da harbe-harbe. Suna cikin makabarta aka ji masu bindiga sun tu suna fafafa a guje. Tsaya ne, tsayawa ne, guduwa ne, ba sai ƙarya yake. Kawai ka haƙura malam. Allah ji kan ubanka, eh, Allah ji kan uwarka, Allah ji kan matarka, Allah ji kan kananka, Allah ji kan dan uwanka. Allah ya ba da ladan haƙuri. Haka ake, Allah ya ba da ladan haƙuri. Eh, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mun karanta hadisi ba, ya wuce wata mata tana ta rusa kabari a tana ta rusa kuka a gaban kabarin ɗanta ko? Manzo Allah ya ce bai Allah da kin yi haƙuri, tace ka kiyayan, shine fasar ka kiyayan. Haka aka ta ga annabi a hadisi. Wannan hadisi ya zama kamar ruwan shan ma'ana. Ka san an yi saukokin sirri ya da yawa a nan, baki ne ba su sani ba. Tace da manzo Allah ka kiyayan. Sai da annabi ya wuce, ya wuce ya tafi, sai wani ya rabu ce kin san wanda yake ga miki magana nan ko? Wata ce waye? Ita ashe tana raye ma a musulunci, tana zamani da annabi, bata ma san annabin ba. Aka ce annabi Muhammadu kenan. Kalma ta ce subhanallahi, ko ma'ana irin wannan. Sai da tafi gidan annabi, da ta je bata samu ma wani gate mai tsaron, bodyguard ake cewa ko mai tsaron ƙofa, bawab. Bata samu kowa ba, ta samu manzo Allah, ta ce wallahi ban san kai ba ne, ban san kai ba ne kake ban haƙuri ya rasulullahi, na hakura. Sai ya ce a'a, asabaru inda sadamatul ula, ai haƙuri ladansa yana gurin karan masifa ta farko. Kada sai ka buga, ka buga, ka buga, kaga ba sarki zai Allah, ka ce to na barwa Allah, to bai karɓa ba. Wannan bar masan da kai baya so. Da tun a farko gaje ka hakura, sai ka samu lada. To wannan at-tasabbur ɗin nan, ta'azziya ɗin nan, hakurkurtawa ake nufi. Mu je karatu.
والتصبر أجمل لمن استطاع.
Ga wanda ya sami iko.
وينهى عن الصراخ.
An hana kururuwa, na shiga uku, na lalace, gatanmu ya faɗi, Alhaji kai ne gatanmu, mun shiga, a'a, kaka shiga uku. Ita kalmar shiga uku a Hausa, ukun nan Bahaushe da ya faɗa uku mutuwa ce uku, kai baka mutu ba. Shi abin da yasa Bahaushe yake cewa shiga uku, ya shiga likafani, ya shiga makara, ya shiga kabari, ita ce shiga uku. In kana so bismillah, in dai uku ce gata, likafani, makara, kabari. Saboda kururuwa ta kuka an hana. Kuma na hayu tarimin ne, ba na hayu karahatin ba ne wannan. Wanni yaha da ƙara, wannan mata kenan. Akwai waɗanda sun ƙware a al'adarsu, kukan mutuwarsu su mata kaman waƙe-waƙe ne, ɗauko su ake na musamman, haya ake ɗauko su. Na gaya ma, haya za a ɗauko su su dinga yi, wannan ta ɗauka yan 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 yan, haka za su yi ta yi, a biya su, haramun ne. Akwai waɗanda suka mai da kukan mutuwa, musamman mata ba. Namiji dai yana da wahala irin wannan. Namiji yana da hankali, iyaye na mata ku yi min afuwa, kuma kuna da hankali. Amma gaskiyar magana kukan mutuwa kun fi samun kaso a ciki da yawa. Akwai wadda na faɗa a karatukan baya, mutuwa a kaiwa baban ƙawarta ne ya mutu, da suka tafi ta ce wallahi ba zan ba, ba zan yi kuka ba. Ta ce a'a ni kam zan yi. Ke me yasa? Ni ma a babana da ya rasu ba ta yi ba. Kaga wai kukan ma ya zama ajo, kukan ma ya zama ajo. Akwai waɗanda suka taho su kuma wannan tsofaffin karatu mu ne ma, sai da suka zo kusa, to da kaina za a fara, sai ƙarya kuke.
Ashe ƙarya kuke, ku faro daga inda kuka ji an yi rasuwan ma, sai da kuka zo daidai gurin sai ga an yi rasuwa sun je sun cika gida. Ba gaira babu dalili, rannan carbi ya sha ɗauka, irin carbin nan mara alama. Da an fita da za a ce a ranar kuma ana biki, ana wani DJ na gaske da yamma, da safe suka yi wannan carbin, da yamma ana DJ, za ka sha mamaki.
Za a gansu.
Da safe na Allah, da yamma an zama shedanu. Ina fata gane wannan. To an hana wannan anniha niyaha ga ta a nan, da tsatsefe da cire gashi. Akwai masu kekketa riga, annabi duk ya hana wannan. Akwai masu cire gashi, annabi duk ya hana wannan. Duk yayi magana ce ba shi daga cikin koyarwar mu. Annabi ake bi. In an yi rasuwan nan, wanda ya rasu ba dawowa zai ba, ko ma ne kai ba zai dawo ba. Duk ma abin da kai, to abin da ba zai yiwu ba ka ƙyale shi kawai, kai na shari'a. Yawwa, kai na shari'a. Daman idan mutum ya rasu, abubuwa uku ne suke raka shi: akwai halinsa, akwai abokansa, akwai dukiyarsa. Manzon Allah ya ce ɗaya ne zai tsaya da shi, bi dawowa za shi. In a mota aka kai alhaji, komai tsadarta ba za a bata a makabartan nan ba, wallahi dawo da ita za yi. Inda ƴaƴansa ma wani ya fara hararta. Sai abokansa na gaske, alhaji kaza, in ba shi da lafiya, ai alhaji ne, ko nawa ake nema za mu yi asibiti ne, ko kama shi aka yi a wani guri za a buɗe. Amma ran da aka kai shi kabari, da an je, in ma da shi aka sa kabari, da an tura shi sai ya jawo gefe. Wani ma yana tsaye ko taɓa shi bare ba, wallahi yana gefen kabarin ana wannan. In ma yana bin sa kuɗi, yana tunanin ya za yi kuɗin zai fito. To waɗannan abubuwa, duniya wato ƙarariya ce, duk rayuwa suke nuna mana. Akwai waɗanda a tsofaffin karatukan mana fiƙo duk muna kawo wannan. Akwai matan da su a da a al'adunsu, in aka yi miki rasuwa, dan a gane babanki fa ya rasu, kin ji rasuwan nan, ko uwa ko ɗan uwa ko miji, kayan ɗakin nan da ake na kwanuka a dinga ɗaukan su, kaga asara 10 da 20, a dinga kwankwara su, kai sannu kin ji mutuwa, ana ragargaza kwanuka. To bari a gama tsaf, za ki san kin yi asara. To duk wannan ba daidai ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kurun ake nema. Mu je.
وليس في غسل الميت حد.
Kaga a wankan mamaci ba shi ba wani haddi, shi yanda kai yayi. Kar ai ma ci da buguzun. Ka san a irin wannan an yi rasuwa da sa likafani da tun farko daga wankan gawan nan, tsarkinsa ko tajihizinsa, wajen ainihin rufe bakinsa, rufe idansa da sauran, ka zo maganar wanka, maganar sa likafani, duk wasu ba su iya ba. Ko ba wani abu ne fa mai wahala ba. Ya ce ba wani haddi. Malam, ka za ruwa ka wanke shi tsaf, yayi yayi. To wankan janaba ma haka yake yi. Eh, wal ƙasar fi taharati li aba idza ta kullu sha'ratin janaba, inda za ka wanke gaba ɗaya shikenan. To haka wankan gawa yake, ba wani maganar haddi, kawai sai dai tsari, wanne aka fi so, wanne ne fulada. Amma da ka baka san yadda ake ba, kawai ka sa ruwa ka wanke shi tsaf, ka sa likafani ka nade shi. Shi dai likafani na riga, riga fa yadin na huda ake fa, da an huda tsakiya shi kenan an yi riga. An rigar ta mai wahala, da kuma lifafa babban ake buɗawa a ɗinka ta wadda za a naɗe shi a ciki. Ga riga, ga na naɗawa kwarjalle, ga rawani, uku kenan, sai lifafa. To in kana sa lifafa ya zama huɗu, to neman wata ya zama ta biyar, tunda wutiri ake nema. In kuma daga kwarjallan sai rigar sai rawanin, fa ni'ima, an yi uku. Ba haddi. Sai ya ce mai malam mai risala sai ya ce mai walakin sai dai Yunaka, ana tsarkake shi ne.
ولكن ينقى.
Yunaka mabani lil majhuli ne, ana tsarkake shi mamacin ne dai ai zama ya tsarkaku.
ويغسل.
A wanke.
وترا.
Uku, in an yi wankan farko ɗaya kenan, sai a yi na biyu, sai a yi na uku. Eh.
بماء وسدر.
Da ruwa ake wankan, wasidirin, da ganyen magarya, ko da wani abu yadda yake fidda datti, sabulu kenan.
ويجعل في الأخيرة كافور.
Na ƙarshe sai a sa kafur. Wani ma bai san kafur ba, wani dunkulallen abu ne, ko da yake yanzu na ga suna sai da shi a gidan mai. In mutum ya sai mai haka, masu gidan mai na fetur suna sayar da shi, ana zubawa a cikin tanki, wai sun ce yana tsarkake kafireto. To wannan kafir ɗin, lokacin da kayan ƙanshi ba su yawa ba al'ada, a ƙarƙashin adaka ake sa shi. Ana sa shi a ƙarƙashin akwatin kaya, ƙarƙashin adaka, an gane ai, yanzu kama a ce sif. To idan ba a samu kafir ba, shi ruwan wankan a iya sa turare a ciki ko sabulu mai ƙanshi. Shi yasa wankan farko a yi da ruwa tsarkakakke gare-gare, an gane a yi. Na biyu a yi da sabulu mai ƙanshin, har da na uku. Tunda ba wata ƙa'ida a can tun a farko, kada ce ka da buguzan, an ce ba ƙa'ida, kawai ya tsarkaka. Na'am.
وتستر عورته.
Idan an zo wankan, ba a san aiwa mamaci tinki, ba a san ai masa tinki, a sitirce shi, ma'ana a sa gyauto a ɗaure gabansa, daga shi al'aurar ɗa namiji dai daga cibiya zuwa gwiwa ce. To ita ma mace ba a yi mata tinki, namiji ma ba a yi masa, ballantana mace.
ولا تقلم أظفاره.
Kada a zo wankan mamaci a ce sai an masa aski, ko an tsefe kanta an cire an yi mata kitso, ko an yanke farce, aski. To idan ku an yi askin ko kitso, to wannan gashin da farcen a nannaɗe su, a sa su a cikin likafani, kar a bar su a duniya, saboda akwai 'yan tsatsuba. Wataƙila wani zai zo ijira ne, a ce sai ka samo gashin matacce, sai ka kawo farcen matacce, an gane yayi. To a haɗa musu shi a cikin likafaninsu, an gane ko? Eh, yanzu irin matasa masu dada ɗin nan, suna musulmi sun yi dada bazazar bazazar, an zo mutuwa sun mutu, an zo wanka ya za a sha wahala kafin a wanke kan. To wannan idan an aske, askin ba shi ne sharaɗin wankan ba, wata larura ce, to kar a bar gashin a duniya, a kai shi lahira, ma'ana kabari. Shi ne abin da yake magana.
ولا يحلق رأس شعره.
Shi ne ya yi, kar a aske gashinsa, kaga anan hanawa akai, amma in an aske kar a bar shi, a haɗa da shi.
ويؤصر بطنه.
Idan an zo yin wankan, kai mai wanka, kaɗan daddanna cikin wanda za ka yi wa wanka ɗin, kaɗan daddanna, kaɗan daddanna. Abinda ake nema, wala Allah akwai bahaya, akwai bahaya da ya taho saboda magagin mutuwa, ba wai rashin lafiya ya da ɗaɗɗiya da baya cin abinci ba, a'a, ajali ne ya same shi yanzu yanzu, ko haɗari ko wani abu dai, mutuwar baga ta tanta buja. To an zo wanka za a daddanna cikinsa, sai a duba duburarsa a gani ko ba haya. Ɗan adam fa abin tausayi ne malam, duk girman mutum kuma ko ba haya ta fito ko fitsari, to sai a share a wanke, saboda kada sai an gama wankan an ɗauke shi kuma ba haya ta fito. Mutane suna tafiya kan likafar da shi a kamakara su ji yararo yana fitowa, dole kuma a tafi da shi. Ɗan adam ne, a ɗan daddanna cikinsa.
أصرا رفيقا.
Amma ba wai takewa cikin za a yi ba, ɗan daddannawa za a yi.
وإن وضع وضوء الصلاة فحسن.
Wa in wuddi'a, wa in wuddi'a, in an yi alwala shi mamacin a farko da za a zo bayan an kama masa ruwa an wanke, in aka yi masa alwala ta yi, abu ya yi kyau. Wai sallah zai da ita? Ba sallah zai ba. Ita rayuwar duniya malam wata rayuwa ce ta ramzi. Malamai sun yi magana, akwai wasu abubuwa da shari'a take wa ɗan adam ramzi, hannunka mai sanda da ishara. Ɗan adam yana zuwa duniya, ya gaji a yi masa huɗu ba, ya ake masa huɗu ba?
A masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu. To yanzu an yi masa wani ɗauri ne na talala, tunda an masa kiran sallah a kunnen dama, an masa iƙama a kunnen hagu. To yanzu ɗan adam yana cikin wani ɗaurin zare guda ɗaya. Yanzu je shekara 100 a duniya, nan sallah fa za ta kurum zuwa ya tsakanin sallah kurum, zuwa ya tsakanin sallah ɗan adam shikenan ya shekara 10, 20, 100, yana rasuwa an game masa wankan nan, an sa shi a likafani, an sa shi a makara, sai a fito da shi. To a nan ba za a yi kiran sallah ba, ai daman an yi. Daman tun shekara 100 ta wuce an yi wannan kiran sallah, kunnan sama aka yi. Iƙaman ma an yi, yanzu da ake so a yi, Allahu akbar. Shikenan ya rayuwar. Domin tun da ya zo duniya daman an yi wannan iƙama, an yi wannan kiran sallah, an yi iƙama. Yanzu me ya rage? Kabbara harama. Tsakanin rayuwar ɗan adam kenan. Mu je.
وليس بواجب.
Alwalar ba wajibi ba ce, in an yi dai abu yayi kyau. Eh, in an yi abin yayi kyau.
ويقلب لجنبه في الغسل.
Idan an zo yin wankan a dinga juya shi a ɓangarensa, in zai yiwu a juya shi, in ba zai yiwu ba, ƙonewa ya raga-raga, ko karerewa ya ko gobara ce ta ƙone shi, sai toka-tokarsa kawai, ta ina za a gan shi? Wannan ya faruwa ake. Allah ya sa mu cika da imani. Fil ghusl, a wankan a juya shi in lafiyayyar gawa ce. Kaza akwai lafiyayyar gawa, akwai wadda ta yi dameji, akwai wadda ta mutum ma ba a ganta ba sai bayan kwana 3 ko kwana 10 ta zagonye. Nan abin da ya fi kyau kawai a je a haƙa daidai inda take a ciki a mata kabari a gurin. Ta ba ta da kuma wata zagonye, wata fara tsutsa kuma an ganta. Ɗan adam ne. Na'am.
وإن أجلس فذلك واسع.
Idan gawan lafiyayya ce har za a iya zaunar da ita, a yi mata wankan a zaune, shi ma ya halatta. An fa faɗaɗa ma abubuwa da yawa, an buɗe ma ƙofofin tsarin duk inda ka biyo yayi. Kar ka zama bagidaje kana ɗalibin malamai, kana ɗalibin karatu, a yi rasuwa ka gudu, saboda baka san yadda ake ba. Eh, yaya sai ya gudu, sai can zai da bai san yadda ake ba ne, wayo ne. Abu ne mai sauƙi.
فلا بأس بغسل أحد الزوجين صاحبه.
Ittifaqan kenan. Wannan ittifaqan ba laifi, ba laifi, ba laifi, halan ne, halan ne, halan ne. Miji ya mutu, mutum ya mutu, ana neman masu wankan gawa, masu kaza, matar ta ce kowa ya fita, ni zan yi wa mijina wanka. Ba wanda ya sai zai ce a'a baki isa ba. Ko babansa a nan gurin sai ya haƙura, ko babarsa a wannan gurin sai ta haƙura. Mace ta wanke mijinta, miji ya wanke matarsa. Ce ku fita ni zan wanke kayata. Kai kaga wata fitsara. Mun irin tsofaffin nan mata ko? Kun ji fitsara. Wai muna ciki ya ce ba fita wai zai wanke. Wannan fitsara mai ramu ga a'a ke hajiya. Allah ne ya ba da dama. Tunda annabi ne ya magana, malamai suka yi ƙara bayani. Ba laifi ba ne, sai dai al'ada, eh mala walu, ita al'ada mala tana da wani ƙarfi a cikin rayuwar ɗan adam. To sai ka ɗan kalli wacce ce ba haramun ba sai ka ƙyale ta. Shi ke ɗan dai an wuce cece ku ce, in ba ka ba ne sai ka zama labari. A daina ma jimamin mutuwa yanzu kai ake yi da kai. Da an zo kin ji abin da ya la yaya haka ya ka zama abin labari. Ƙyale su.
من غير ضرورة.
Ba wata larura fa na gaya ma ya halatta. To nan za mu kwana saboda lokaci ya ja. Eh, za mu tashi kan macen da ta mutu a tafiya a mota luxurious an tafi Lagos. Duk maza ne a ciki ta rasu, ya za da ita? Ko duk mata ne a motar namiji ya rasu, ya za a yi? Duk za a ji.
Ba za a baka garau komai sai amma bayani. Sannan da nan gaba ma gawar da ane mata wanka, ane mata sallah. Ka san gawa kala uku ce mala awwalu. Gawawaki kala uku ne. Akwai gawar da ta fi ƙarfin wanka, ta fi ƙarfin sallah. Akwai gawar da wanka ya fi ƙarfinta, sallah ya fi ƙarfinta. Akwai gawa normal, ita ake wa wanka, ita ake wa sallah. Wannan ta tsakiyar ita muke ta magana yanzu. Duk magana da muka yi a wannan ta tsakiyar muka yi ta magana. Wacce wanka da sallah suka halatta gare ta ta cancanta. Amma akwai wadda ta gagari wanka, ta gagari sallah, ita ce gawar shahidi. Ala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat. Ba ai wa shahidin da ya mutu a fagen fama na la ilaha illa da kalmar Allah, wanda ya rasa a gurin ya fi ƙarfin ka zo kai masa sallah ko kai masa wanka. Mala ku jana'izar su da kayan su na jiki, ba wanka ba sallah. Wannan kenan. Sai ɗari, shi ɗari ba ya masa wanka, ba ya masa sallah. Ɗari ba, ko baka san ɗari ba? Ɓari me ka ji na ce? Ɗari? A'a, ɓari ba bi mai lankwasa. Ɓari na ɗa da ya zo, shi ba ya masa wanka, ba ya masa sallah, wanda ake masa jana'iza. To mu da zai nan saboda lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.